Da kiran sunan Annabi, to sai ka yi ladabi wajen kiran. A nan ina kira ga 'yan uwana sha'irai masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadarar Annabi ba kowace irin kalma ake daba mata ba. Allah yana da umarni na wajibcin ladabi a janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana so shi sha'iri mai yabon Annabi ya zama ya san meye ka'ida. Duk abin da zaka waƙe, to sai ka san shi. In mun duba Hassanu bin Sabit, lokacin da kafirai suka ɗauka gilan shi zo ya zagi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi baya yi wa mutum zambo in bai san shi ba, ba zai zagi mutumin da bai sani ba. Da haka aka ce to ya je ya ga shugaba. Ƙarshe da ya je shi fadar shugaba da nurul muhammadiya ya doke shi, sai ya shiga cikin hali, ya ce: "Ya Rasulallah, tun da nake ido na bai taɓa ganin kyakkyawa irin ka ba, wata ya mace ba ta taɓa haifan ɗa irin ka ba. Khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha. Ya sayyidina Rasulullahi, ka koru ga dukkan wani aibi, kai ka ce kamar yadda kake so haka Allah ya halice ka." Kaga a lokacin ba bai musulunta ba, aka ce ya je ya zagi ma, aka ce ya ce bai zai zagi abin da bai sani ba. To kai kuma yanzu da zaka yi yabo, mai zagi ma ya ce ba zai ba sai ya sani, bare kai kuma mai yabo. To kaga wajibi ne ga masu yabo ga Annabi su nemi ilimin ma'arifa akan Manzon Allah, ya zama sun san Annabin cikin abin da ake iya sani. Dama ana sanin Manzon Allah ne a abu biyu. Shehu ya ce mana ana iya fahimtar ɗabi'arsa ne da halittarsa, fi kalkihi wal khulqi, ana iya sanin abu ne. Amma haƙiƙa muhammadiya ba wanda ya santa sai Allah, ba wanda ya sani. La ya arifu haƙiƙati gairu rabbi, in ji shugaba, ba wanda ya san haƙiƙa ta sai Allah. To don haka ɗan abin da ake iya risaka cikin ɗabi'u da halittar, to ya zama ka san su. Akwai hadisai da suka bayyana kyawawan ɗabi'un Manzan Allah da kyawun halittar Manzan Allah.